Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen gidan nan, da fatan kowa ya tashi lafiya. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Da farko dai, kowa ya riga ya san a wannan gida a Sheikh Ahmad Zahraddeen ne da ke jihar Zamfara, Najeriya. To, a jiya wanda ba su sani ba ko kuma ce sabbin shiga, na yi bayani akan abin da ya shafi harkar tasarrufi. Harkar tasarrufi a yanzu sanin kowa ne, ta riga ta bi ta lalace. Komai ya bi ya lalace, wasu sun ɓata wasu. Haƙiƙa. To mu kuma duba da irin hali da kuma yanayin mutane da suke ciki, to mu sai duba muka ga ta yaya ya kamata mu bi mu taimaka wa mutane. Ta yaya, ta wacce hanya za mu bi gani wane irin ƙoƙari ya kamata mu yi. Wannan ƙoƙari da muka ga ya kamata mu yi shine, kusan wasu da dama gaske an cuce su, ko in ce an daddamfare su akan abin da ya shafi harkar shi tasarifi. To, ta dalilin haka ma wasu sukan iya cewa babu tasarifi, wasu kuma su ce tasarifi ƙarya ne, wasu kuma su ce in ma da akwai to yana da wahalar samu. Haƙiƙa duk maganar da aka faɗi, duk wanda ya kaji ya faɗi wata magana akan tasarifi yana da hujja, ko in ce yana da hujjoji. To amma akwai tasarifi kuma kowa ya san tasarifi gaskiya ne tabbas. Kuma tasarifi kala-kala ne. Ni dai tasarifi wanda na sani, ban san sauran malamai ba ko ya wuce haka ne dai tasarifi kala uku na sani, ko kuma in ce hanyoyi uku ake bi, ko kuma in ce irin kuɗaɗen hanya uku ce. Na farko akwai tasarifin da za ka yi kun fayakun, wanda za ka ja wasu sunaye na Ubangiji su sauke maka kuɗi, wasu da turaruka, wasu babu, wasu kaucika ne ma, wasu kuma babu turare babu kaucin, kuma kuɗi ne masu kyau sukan zuwa daga min indallah. To tasarifi na biyu kuma wani iska ce takan ajiye kuɗin. Za ka ganta ba za ku yi magana ba, wani kuma ba za ka ganta ba bare ma ku yi magana sosai. Sanin kowa ne. To ita kanta iska ko in ce abin da ya shafi harka ta ruhani wanda yake kawo kuɗi sun kasu kaso da yawa. Wasu ɓangaren ruhani in suka kawo maka kuɗi sai sun kafa maka sharaɗi. Wallahi kowa ya sani sun kafa sharaɗi. Wani su ce za ka rinƙa zinace-zinace. Ni kaina da wannan sirri, amma ban taɓa fitowa na ba da shi ba ko da sau ɗaya. Wallahi ko sau ɗaya ban taɓa gwada shi ba. Kaga shi a sirrin na kauce hanya, za ka samu kuɗi. Don wallahi idan ka ce kullum za su ajiye maka naira miliyan 100, wallahi za su ajiye ma. Amma dama abu na farko zai gaya maka, idan za ka a cikin ukun nan sai ka zaɓi ɗaya, ko ka rinƙa yin zinace-zinace, ko ka rinƙa shan giya, ko kuma 'ya'yan da za ka haifa ya kasance daga shekara 55 ba su ƙara ko kwana ɗaya ba za su rasu. Dole sai ka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan. To kaga abu ne na kauce hanya. Ban taɓa zuwa nan gidan na faɗe shi ba. Kuma wallahi babu wani abin da ake saye a ce wai ka sayi wancan, ka sayi wancan, wallahi babu. Kawai hatimi ne ake zanawa a ƙasar gidan tururuwa da yashi, kuma ake yin aikin ranar Alhamis da Juma'a an gama. Wallahi al'azim an gama aikin. To amma sakamakon hanya ce ta kauce hanya. Ban taɓa faɗa shi akan ko a Telegram ko kuma a nan ba, a'a, a WhatsApp ban taɓa faɗa ba. To ni kuma ina ganin tasarifi tabbas gaskiya ne, gaskiya ne. To wannan dai ba sai na cika ku da dogon surutu ko dogon bayanai ba. Shine ya sanya muka gani ya dace mu ɓullo da wata hanya, saboda yanzu sau da yawa malamai zaka ga ta sakin tasarifai a sauran majami'u daban-daban, ana abin da ya shafi a group na WhatsApp ne ko Telegram ko Facebook. Amma wallahi na san sau da yawa Mutane da dama a cikin gidan nan wasu sun ɗauka sun gwada, amma sai kaga ba a samun nasara, ba a samun dacewa. To menene ya jawo haka? Tasarifi yana da sharaɗuɗɗuka da daman gaske. Eh, yana da sharaɗuɗɗuka da daman gaske. Wani kuma baka da ijaba, wani kuma sirrin da za ka ga an turo maka shi ta WhatsApp, ta yiwu shi ma wanda ya turo ɗin jin yayi a wata majamu'a ko a Facebook ya ɗauko shi, kawai ya zo ya ga bayanin can, shi ma zo ɗora da nasa kawai. To kaga ko ai ni ina ganin tasarifi ka gwada shi ka ga ya tashi shine tasarifi. To wannan dai shi yasa bayan saka da surutu ma muka ɗauko wata hanya wacce muke ganin ita hanyar nan ita ce hanyar madaidaiciyar da za mu bi domin magance hanyar da ya shafi harkar zalunci da cuta da ake yi da damfara. To hanyar da muka ɓullo ita ce a yanzu haka za ka iya yi min magana ko a Telegram ko a WhatsApp ɗin nan, ka zo private ka yi min bayani kana buƙatar aikin tasarifi, kana buƙatar a sauke maka naira kaza ko dala kaza ko pound kaza ko euro kaza ko sefa kaza. To duk yadda kake buƙata, haƙiƙa in ka zo ka yi min bayani, to ni fa ba wai zan ce wai ka turo mini kaza, ka turo mini kaza ba. A'a. Idan ka ga har ka tura min da kuɗi ko in ce ka turo min kuɗin turare, to gaskiyar magana sai dai idan inda kake babu turaren. Shi kuma inda kake zaka samu, falalillahi alhamdu. Kawai ka gaya min inda kake, in ka gaya min inda kake sai mu in ƙulla yarjejeniya, ma'ana mun cimma matsaya, domin ba iya bayanan kenan ba. In kawai zan yi maka bayanin yadda abin yake da zaka fahimta sosai. Na zo ne maka aikin a gaban ka za a yi aiki, in tashi in yi tawa tafiya, ba wani abu ba ne ba. Kuma adamis ɗin wannan gida ba ina faɗin waɗannan maganganu ba ne don ɓata wa mutane rai, a'a, ina faɗa ne domin in sanar da sauran al'umma halin da ake ciki a halin yanzu, domin yanzu kowa abin da ya fi so kenan tasarifi, tasarifi. To kaga kuma a halin yanzu ga abin da ake ciki a daidai yanzu. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya kuma da fatan an fahimci dukkanin bayanai na.